Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sun yi wa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ihu tare da ƙona rigunansa. Sai dai bayan haka ɗan wasa Mohamed Salah ya bayyana cewa ba na tunanin Trent Alexander-Arnold ya cancanci magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su masa ihu domin kawai zai bar ƙungiyar. Salah ya ƙara da cewa Arnold ya cancanci a yaba masa kuma a yi ban kwana da shi ta hanyar da tafi dacewa daga magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool, saboda ya ba da dukkan abin da ya dace ga magoya bayan ƙungiyar. A nan kuma an bayyana ɗan wasa Luka Modric ya shaida wa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid cewa a shirye yake domin ya rage albashinsa domin kawai ya ci gaba da zama a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Lionel Messi ya bayyana cewa abu ne mai ban sha'awa game da abin da Lamine Yamal ya nuna tare da abin da yake yi a filin wasa da kuma abin da ya riga ya yi. Ya riga ya zama zakaran gasar Euro tare da tawagar ƙasar Sifaniya, in ji Messi. Ya ƙara da cewa har yanzu Lamine Yamal yana da shekaru 17 a duniya, don haka yana da lokacin samun ci gabansa a ƙwallon ƙafa, kuma zai ci gaba da girma a matsayinsa na ɗan wasa, kuma zai ƙara abubuwa a yanayin wasansa, in ji Messi. Ya ƙara da cewa kamar yadda na yi a ƙwallon ƙafa, Lamine Yamal yana da halaye masu ban mamaki, kuma ya riga ya kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Haka zalika a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Jeremie Frimpong daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tare da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030. Rahotanni sun bayyana cewa kuɗin da aka siyi ɗan wasan bayan ya kai aƙalla euro miliyan 40, saboda ƙungiyar ta Red ta jawo batun kuɗin sakin ɗan wasan a kan kwantiraginsa da ƙungiyar ta Kosin. A nan kuma a wani furci da ya a kan makomarsa, ɗan wasa Kevin De Bruyne ya bayyana cewa bayan na ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ina so na ci gaba da buga ƙwallon ƙafa mai kyau. Wannan ita ce shawarar da na yanke. Sai aka tambaye shi, shin zaka zauna a ƙasar Ingila? De Bruyne ya ƙara da cewa komai ya dogara ne da ƙungiyar da ta zo min da ta yi. Ina da iyali, sannan ina da yara ƙanana. Dole ne na lura da shawarar da ta dace da su. Shawara ta a yanzu tana da matuƙar rikitarwa, in ji De Bruyne.